Taron, wanda ƙungiyar 'yan Taraba mazauna babban birnin tarayya Abuja ta shirya, ya kasance wata babbar dama da ta haɗa shugabanni, malaman addini, tsoffin gwamnoni, ministoci da ma'aikatan gwamnati, kwamishinoni, 'yan kasuwa da fitattun 'yan siyasa domin tattaunawa kan ci gaban jiha da ƙasa baki ɗaya. A cikin jawaban da aka yi a wurin taron, an jaddada muhimmancin haɗin kai da zaman lafiya tsakanin al'umman Taraba, musamman ma mazauna babban birnin tarayya Abuja. Fitaccen matashin nan ɗan kasuwa Dr. Salim Ilyasu Goje, wadda aka fi sani da Ɗan Mama, shugaban kamfanin Ɗan Mama Nigeria Limited, ya fara ne da godiyarsa ga ƙungiyar da ta karrama shi da lambar yabo. Haka kuma ya bayyana Taraba a matsayin wata kalma, wato ƙaramar Najeriya. Ya ce duk da ƙabilun da al'adu da suka bambanta, jama'a dai na zaune lafiya tsakaninsu. Ya kuma yi kira ga matasa da su jajirce wajen ganin sun samu rayuwa mai inganci.
Ina son matasan Taraba da kuma mutanen Taraba su san cewa do ba mu alfahari da inda muke yanzu as a state, amma su zama na suna da hope. Za mu kawo musu hope, za mu kawo ci gaba, za mu sa Taraba inda ya kamata Taraba ta je. Because Minister ɗazun Jaji ya ce Taraba is a mini Nigeria, which is true. A Taraba ne kawai zaka samu akwai kabilu da yawa, yarurruka daban-daban wanda ake magana kuma ake zaune lafiya. Kaga kamar Nigeria ne as a nation, Nigeria na cikin ƙasashen da Hausa, Igbo, Yoruba su ne major languages. In ka je India, India kawai ake. In ka je China, China kawai ake. Kuma they have population of up to billions. So abin da muke faɗa shine a Taraba ma, a population namu, muna magana da yarurruka daban-daban, muna da tribes daban-daban, but mun zo na lafiya da junanmu. So it's like muna mu mini Najeriya na, mutane ba su sani ba. So mu yanzu abun da muke fama mu yi shine mu ɗauko wannan abun nan da muke da shi, mutane su sani, duniya gaba ɗaya su san da mu. Mahaifina ɗan siyasa ne, kakana wanda ya haifi mahaifina ɗan siyasa ne, wanda ya haifi mamana ɗan siyasa ne. Ni ɗin ma in na ce yanzu zan cire siyasa a jikina ma ba zai yiwu ba. An riga da an haife ni da shi, yana cikin jini na. So wannan lokaci ne kawai ake jira. Gaya musu kawai abun, ka san wata rana sai da haƙuri. In ka ce za ka je ka finciko abun da ƙarfi ne, za ga ba zai yiwu ba. Sai ka bi measures, sai ka bi a hankali, sai ka sa addu'a. Amma in Allah yarda za mu isa inda muke son mu isa. Matasa su zama suna da hope.
A nashi jawabin jim kaɗan bayan kammala taron, a zantawarsa da manema labarai, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Jalingo Dr. Aminu Jauro Hassan ya yaba da taron, yana mai cewa taron zai haɗa kan 'yan asalin jihar Taraba daga ko'ina suke a faɗin duniya. Ya bayyana cewa taron yana kuma ƙara haɗin kai ga ƙabilu da kuma addinai da dai kowa da kowa, inda ya ce irin wannan taro zai kasance wani abin alfahari ga 'yan asalin jihar Taraba, ba wai kawai ga mazauna birnin tarayya Abuja ba.
To, wannan taro alal hakika lallai taro ne wadda an yi shi akan lokaci, kuma taro ne mai muhimmanci domin ya kawo dukkanin 'yan Taraba mazauna Abuja, har ma waɗanda ba sa zaune a Abuja, domin ƙara haɗa kai da kuma so juna da ƙara soyayya ma junanmu. Lallai wannan taron zai yi tasiri bi iznillahi ta'ala, ganin irin mutanen da suka zo wannan taron da kuma tunani da bege da muke yi na cewa taron zai cimma buri, domin an yi taron ne domin a ƙara haɗa kan mazauna Abuja, 'yan Taraba, wadda zai daɗa ƙara haɗin kanmu da zumunci tsakaninmu, wadda zai taimake mu isar da wannan zuwa ga gidajenmu. Sakon da taron ke tura shine mu cire bambancin addini, kabila ko kuma wani abu, mu rungumi junanmu a matsayin 'yan uwa, sannan mu rungumi juna a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya 'yan Taraba, sannan mu ci gaba da taimaka juna, sannan mu ji tunanin taimaka gida kuma Taraba. Particularly Jalingo, ina son miƙa godiya da gaisuwa zuwa gare su na opportunity suka bani da ayyukan da muka yi, sannan muna kira gare su kuma ci gaba da bawa gwamnatin jiha ƙarƙashin jagoranci mai girma Dr. Agbu Kefas goyon bayan da duk ya kamata su bashi, don idan babu zaman lafiya lalle ba za a samu ci gaba ba. Alal hakika Dr. Agbu Kefas ya yi ƙoƙari fiye da duk da ake tsammani. In ka dubi composition na council nashi da sauran, ba abun da babu a ciki. Don haka muna daɗa roƙa masa Allah, Allah ya bashi ƙarfin gwiwa da ƙwarin gwiwa. Mu kuma da muke ƙarƙashin sa mu ci gaba da bashi goyon baya 100%. Na gode sosai, madalla.
Da yake zantawa da manema labarai, shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau ya fara ne da gode wa Allah na samun damar halartar taron, kasancewar duk shekara ana gayyatarsa, amma wannan shine karon farko da ya samu zuwa taron. Ya kuma jinjina ƙungiyar da suka shirya taron, inda ya jaddada muhimmancin fahimtar juna domin zaman lafiya tsakani, yana mai ƙaryata jita-jita cewa ana zaluntar wasu mabiya addini a ƙasar nan.
Ina gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani ikon halarta. Kullum kowane shekara suna gayyata ta, ban samu ikon halarta ba sai wannan shekara, musamman ma shi minista, Injiniya Mu'azu Jaji, da ya ce akwai award da za a mishi, yana bukatan mu zo don mu taya shi, shi yasa na samu daman zuwa. Wannan kuma ya bani daman saduwa da mutane da yawa 'yan Taraba waɗanda an jima ba a sadu da su ba. Kuma a matsayin na ɗan Taraba, irin wannan tarurruka ya kamata a ce muna zuwa, za mu iya fahimtar juna, za mu aika da wasu saƙonni da ya kamata a ce an aika. Muna bukatan zaman lafiya tsakanin Musulmi da waɗanda ba Musulmi ba. Allah ya ajiye mu a Najeriya a matsayin 'yan ƙasa, jihar Taraba a matsayin 'yan ƙasa. Babu Musulmin da zai kori Kirista a Najeriya, babu Kiristan da zai kori Musulmi a Najeriya. To muna bukatan da mu yi haƙuri. Kuma irin wannan tarurruka shi zai ƙara yayyafa abubuwa, kamar yadda waɗansu ke ƙoƙarin kunna mana wuta a ƙasarmu, su ce ana kashe-kashen Kiristoci a Najeriya, alhalin ƙarya ne. Babu wani Kiristan za a iya kashe, kamar yadda shi Archbishop ya faɗa. Ya za ka yi in Allah ya ga dama sai mai da ƙasar nan addini iri ɗaya. Saboda haka sai ire-iren su su yi magana su gaya wa duniya gaskiya, babu wani persecution ko wani ƙoƙarin kashe wasu addini daban a ƙasar nan. In ka lura da masu tsaron ƙasan, daga ministoci da jami'an tsaro, akwai Musulmi, akwai Kirista. Saboda haka babu yadda za a ce wata addini ko wani addini ko wani kabila za a abin nan nasu. To irin wannan taro zai ƙara haɗa kan al'umma. Na ji daɗi kuma na yi murna. Ina fatan Allah ya ƙara haɗa kan 'yan Taraba, ya sa kuma su zamanto abu guda, ya kawo zaman lafiya kuma a ƙasar Najeriya. Ina addu'a ga shugaban ƙasar Najeriya, Allah ya mishi jagora. Na gode. Thank you very much. I appreciate it.
A yayin da yake amsa tambayoyin manema labarai bayan kammala taron, tsohon shugaban ma'aikatan wato tarayya Boss Mustapha ya jaddada muhimmancin shirya irin waɗannan taruka domin magance matsalolin da suke addabar ƙasa. Lura da irin tulin matsalolin da Najeriya ta tsinci kanta a ciki a yau. Haka kuma ya yi kira ga 'yan Najeriya da su yi watsi da maganganun da za su haifar da barazanar tsaro a ƙasar nan.
Wannan taro shine abin da ya kamata muna yi a ƙasar nan. Don yanzu da waɗannan damuwan da muke da su a ƙasar nan, ba abin da zai kawo zaman lafiya fi wannan. Kaga Sheikh da Archbishop suna nan suna cuɗanya. In magoya bayan su sun ga haka, su ma za su zo su ci gaba da cuɗanya. Da roƙon Allah da canja halin kanmu zai kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan. Mu 'yan Najeriya ne fa za mu kawo zaman lafiya. Akwai mutanen da suke kudurbe mu daga waje, amma musamman in ba mu bar mun buɗa masu ba, ba za su samu zarafin shigowa ba. Gwamnati tana da nata haƙƙi, amma mu 'yan ƙasa ma muna da namu haƙƙi. A koyaushe mu 'yan ƙasa ma muna da namu haƙƙi. Tarbiyyar da za mu yi da abin da ya faru a nan yau, kaga mutanen Taraba da Musulmai da Kiristoci mun zo na tebur ɗaya, muna ta hira, muna ta tuna da Najeriya na da, yadda muka je makaranta ba bambanci. Wannan abin da aka samu a ciki ɗin nan, Allah Ubangiji zai kawo saukinsa.
Kana gani me ya kawo crisis da ake fama da shi?
Eh, well, abin da kaje abin da na faɗa da kan cewa rashin zaman lafiyar nan ba a Najeriya ba ne kawai. Musamman mu da muke Sahel, ƙasashen nan da suke kasa da Northern Africa. Bayan faduwan Gaddafi an samu makamai sun shiga kasa. Akwai yunwa, akwai rashin adalci, akwai rigingimu waɗansu da za ka samu ana yi babu kai babu, ba za ka gane ma me yake kiro ba. Dole mu mutanen Najeriya mu tashi. Irin wannan taron da mutanen Taraba sun yi yau, ya kamata kowace jiha tana yi. Don bambancin nan an kawo mana ne, mu ba mu santa ba. Kamar mu kan mun da muka yi girma a arewacin ƙasar nan, particularly daga Northeast, don ba gidan da za ka je, particularly a Adamawa da su Taraba, da za ka samu Musulmi, za ka samu Krista a cikin gida ɗaya. Za ka samu ma wani tsafi yake, za ka raba dangantakarsu bisa addini? So dole mu koma Zamantakanmu na da, mu kaunaci juna, shi ne kawai abin da zai kawo mana nasara.
A nashi jawabin, shugaban ƙungiyar Taraba mazauna Abuja, Ambassador Daniel D. Linkam JP, wadda shi ne ya ƙirƙiri ƙungiyar, ya bayyana cikakken makasudin shirya taron.
To, sai godiya, kuma muna so mu encourage mutanenmu su zo, su zo mu haɗa kai, mu san juna, mu san shugabanninmu, mu san ina suke aiki, ina za mu yi kuka mu tafi in muna da damuwa. Kuma muna nan don in namu ɗaya ya samu damuwa ko a gwamnati, mu je mu tere musu baya, mu encourage nasu. To, zaman nan muhamma mu san juna, kuma mu sa duniya ta san Taraba da potential nata. Eh, don ni mai son zaman tare ne, na san mun yawa garin nan. Apart from Jalingo, Taraba State, ba wani state a Nigeria da tana da jama'a na Taraba da ya fi Abuja. So muna nan Abuja mun fi 5,000. So muna so mu haɗa kanmu, mu san me za mu iya yi mu taimaki mutanenmu.
Wani sako ne wannan taro? Menene taken taron bana?
Takenmu, mu gane dangantaka tsakanin Taraba da Nigeria, inda za a haɗa gwiwa a yi taimakon development. Menene za mu gan opportunities na yana Nigeria da Taraba, a sani a hada don ci gaban state namu. Eh, inda na fada, akwai yaro daban-daban nan, amma muna tabbata very soon kowane yare za mu kawo su nan. Lokaci ne babu, so ba damuwa. Na gode, na gode.
Menene sakonka na bangajiya ga mahalarta wannan taro?
Hmm?
Sakonka, message to those people.
Eh, godiya kawai muna yi musu, kuma muna tabbata musu next year will be bigger than this. Su taimake mu, su karɓe mu, su ji mu, kar su yi jato su ce mu muna yin don siyasa ne, muna yin don jama'a ne.
Ya ƙara da cewa irin wannan taro zai taimaka matuƙa wajen gano inda ya dace 'yan Taraba su miƙa kokensu tare da ƙarfafa zumunci a tsakaninsu. Daga ƙarshe ya gode wa mahalarta taron waɗanda suka zo daga nesa da kuma mazauna babban birnin tarayya Abuja, inda ya shaida wa al'umma cewar baɗi sai hakan taron sai ya fi haka karsashi, inda kuma ya jaddada godiyarsa ga mahalarta taron da kowa da kowa. Ƙarshen rahoton kenan, Abdul Fattah Hassan daga nan babban birnin tarayya Abuja.